Don babu shakka la haula wala quwwata illa billah yana nuna maka duk duniya babu wanda ke iya canza al'amarinka sai Allah. Idan aka ce babu dabara, babu ƙarfi, kaga kenan an kawar da tunanin duk wani ɗan adam, an kawar da ƙarfin duk wani ƙarfi wanda ke doron ƙasa cewa zai iya canza al'amarinka, babu shi. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Abin da ke gwada maka darajar wannan zikiri, Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma hadisin yana Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu du'a idza ala Aqaba, cewa idan kana cikin tafiya, idan ana tafiya a riƙa zikirin Allah. In kana tafiya ka riƙa zikirin Allah. Wannan ita ce rayuwar manzon Allah. Kar ka yadda ka saba wa kanka kiɗa a mota, bala'i ne. Ba za ka mutu a matsayin masoyin manzon Allah ba. Domin shi Annabi Muhammad idan ana tafiya da shi da sahabbansa, wallahi zikiri suke yi. Idan ana tafiya zikiri ake. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman, babu du'a idza ala Aqaba, idan an hau tsauni sai ayi addu'a, babu laifi. Hadisi 6384. Ana tafiya, annabi yana tafiya tare da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa kunna ma'an nabi fi safarin, mun taɓa kasancewa a cikin wata tafiya tare da manzon Allah. Ana cikin tafiya sahabbai suna zikiri, kowa da irin zikiri da yake yi. Shi Abu Musa wanda ya ba mu labarin hadisin da ya zo a littafin nan, shi ya ba da labarin wannan hadisi, kowane sahabi da irin zikirin da yake. To ni kuma ya ce wa ana aqulu fi nafsi, a cikin raina, kaga kenan bai furta kalmar ba, yana zikirin nan a cikin ransa ne, ina cewa la haula wala quwwata illa billah. Abu Musa ya ce abin da nake faɗa kenan a cikin raina, babu wanda yake ji. Wannan ita ce siffa ta zikiri ta sahabban Annabi Muhammad. Kowa yana zikirin nan makansa, sannan kuma ba sa ɗaga murya. Ina wannan zikiri, faƙala, sai manzon Allah ya zo kusa da ni, sai ya ce min ya Abdullah bin Qais, ya kai Abdullah bin Qais, kul, ka ci gaba da cewa la haula wala quwwata illa billah. Kaga Allah ya sanar da manzonsa irin zikirin ma da sahabbai suke ana tafiya, Allah ya sanar da Annabi Muhammad. Me dalili? Saboda idan akwai gyara manzon Allah ya gyara. Don haka annabi yana sanin irin zikirin da sahabbai suke yi. Abu Musa yana la haula wala quwwata illa billah a cikin ransa, babu wanda ya ji, sai ga manzon Allah ya zo kusa da shi, ya ce ya Abdullah bin Qais, qul la haula wala quwwata illa billah. Ka ci gaba da yin wannan zikiri, la haula wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun min kunuzil janna. Saboda wannan kalma taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. Akwai riwayar da ya ce masa ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna, kana so in nuna maka wata kalma daga cikin kalmomi da suke taskokin aljanna? Sai ce masa la haula wala quwwata illa billah. Wato wannan shi yake ƙarfafa ma Abu Musa cewar zikirin la haula yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce an ɗauko la haula wala quwwata daga taskar aljanna, taskar aljanna yana gwada maka mutumin da ya riƙe wannan kalma to makomarsa ita ce aljanna. Saboda duk wanda ya riƙe wannan to Allah zai kai shi ga aljanna. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Muslim. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin